Premier Radio.
Sunana Nura Lawan Doguwa, ni ne kuma wanda aka bawa haƙƙin kula da namun daji da suke cikin gidan zoo na Kano. Ita wannan jimina da kuke iya gani, kamar yadda na gaya muku ɗazu cewar yawanci tana ɗaya daga cikin, ita ce wacce take duk wani tsuntsu a duniya, in dai tsuntsu ne sunan shi birds, ba wani tsuntsun da ya kai ta girma. Ita ce tafi kowanne tsuntsu girma. Sannan duk wani dabba da yake mai ƙafa biyu, babu wanda ya fi ta gudu.
Gudu.
A ƙasa. Eh. Za ka iya gani saboda yanayin yadda Allah ya halicci yanayin jikinta da girma, sannan za ka ga fuka-fuki a wurinta suna taimaka mata ne wurin wannan gudun a ƙasa, amma ba ta iya tashi. Saboda idan an ce tsuntsu, kowa ya san tsuntsu tashi yake. Wasu ma sukan iya cewa ai jimina ba tsuntsu bace, saboda me? Saboda ba ta tashi. To amma ita ce wacce tafi kowacce girma a cikin tsuntsaye, sannan tafi kowanne dabba mai ƙafa biyu, walau tsuntsu walau ba tsuntsu ba. Duk wani dabba da yake da ƙafa biyu ta fi kowanne gudu, saboda tana iya gudun 70 a kilomita 70 a cikin awa ɗaya. Sannan wannan yanayin gudun tana iya zama maintaining ɗin wannan gudun har na tsawon minti 15.
Bata huta ba.
Bata huta ba. Saboda haka ta fi kowanne dabba mai ƙafa biyu gudu a duniya. Sannan kamar yadda kuka gani, za ka ga ɗaya ga ta nan wata kala brown, ban san me zan kira ta da Hausa ba. Ɗayan kuma ruwan ƙasa-ƙasa haka, eh. Sannan wata kalan kuma gashi nan baƙi da ɗan ratsi-ratsin fari. To wannan duk inda ka ga jimina masu wannan, to wanda yake baƙin mai ɗan jikin shi za ka gan shi ja, to shine namiji.
Na'am.
Ita kuma ɗaya kalar brown kenan, ɗan mai ɗan roɗi-roɗin fari, ita ce ake ce mata mace.
Haka.
Sannan kamar yadda ka gansu haka, tsuntsaye ne, ƙwai suke yi. Ƙwai suke yi, idan su yi ƙwai sai su ƙyanƙyashe. A yanayin wurinsu da suke daji, halittu ne wanda suke rayuwa a wurin da yake na sahara. Na ce maka sahara, kamar yanzu daga nan Kano ne ka ɗauka ɓangaren Katsina, Zamfara, Sokoto.
Nijar.
Duk yanayi, har ka fita Nijar, to yanayi na sahara ne.
A nan suke rayuwa.
Yawwa, to nan suna rayuwa wannan, suna jin daɗin yanayin wannan gurin. Sannan kamar yadda na faɗa maka, sukan yi ƙwai ne. To ƙwan a natural environment ɗinsu, wurin da Allah ya halicce su a daji kenan, kowace guda ɗaya tana yin ƙwai daga 1 zuwa 15, wata takan kai har 20 ma. Amma idan a guri ne wanda yake irin wannan, wanda aka saka su ake ba su abinci mai kyau, ake kula da lafiyarsu, to ƙwaya ɗaya sai ta iya maka ƙwai guda 70.
A lokaci ɗaya?
A lokacin yanayi shekara guda.
Lokacin da yin ƙwai.
Eh, sai ta maka guda 70. Sannan a wurinsu da suke natural environment ɗinsu, idan za ka samu 1 zuwa 50 a group ɗinsu, a ainihin wato a rukuninsu. To a ciki rukunin ya haɗa da maza da mata a ciki. To mazan su ma suna taimakawa matan wurin ainihin samar da kyakkyawan yanayin da ƙwan zai ƙyanƙyasu. Za ka ga wani zubin sai ka zo ka ga namijin ne akan ƙwan, macen ta tafi hutu. Juyawa da juyawa suke. In namijin ya kwanta akan ƙwai, in suka fara kwanci, ka san awa 24 ne. Idan macen ta yi awa 12, namijin shi ma sai ya zo ya awa 12. Kuma dukkaninsu wanda suke cikin wannan rukuni suna yin ƙwan ne a guri ɗaya. Ba wai kowace ƙwaya ɗaya ta je wurinta daban ta yi ƙwai ba. Dukkaninsu ƙwai suke yi a guri ɗaya. Kuma kowanne a cikin wannan rukuni yana zuwa yana taimakawa wurin samar da kyakkyawan yanayin da ƙwan zai ƙyanƙyasu.
Idan na fuskance ka, da wannan da waccan mata ne, in za su yi ƙwai duk a wuri ɗaya su je su Ba kowace ta nemi nata Na'am.
Duk a guri ɗaya za su yi. Duk a guri ɗaya za su yi. Abin da nake so na bayani a kai kenan.
Kuma za su iya, kowace za ta iya gane nata?
Ba za su iya ba, saboda suna, a turance ana cewa communal nest ne suke yi. Duk wanda suke cikin wannan jinsi Za su zo su yi.
Da an haihu 'ya'yansu ne.
Duk tare suke gadin 'ya'yan nasu, suke rainon su har su girma su ma su iya ware nasu.
Akwai zumunci.
Akwai kyakkyawan yanayi ƙwarai.
To kuma su a nan sun taɓa haihuwa?
Eh, a yanzu haka ma yanda nake gaya maka, wa'annan ƙwai suke yi. Suna yin ƙwai duk bayan sati ɗaya suna saka mana ƙwai. A yanzu haka Wa'annan sun yi ƙwai guda shida. Saboda kamar yadda na faɗa maka, a natural environment ɗinsu suna yin ƙwan da yawa.
Haka.
Duka wanda suke group ɗin suna zuwa suna taimakawa wurin ƙyanƙyasarsa. To nan kasancewarsu misali kamar ƙwaya uku a nan, ba sa iya samar da yanayin da zai iya ƙyanƙyasar ƙwan, saboda ba su kai yawan da za su iya samar da yanayin ɗumi da zai iya taimakawa wurin ƙyanƙyasar ƙwan ba. Shi yasa muke ɗauka mu je mu kai wurin da ake ƙyanƙyasar ƙwai wanda yake artificial, sai mu je mu kai.
Na gane.
A yanzu haka da nake gaya maka, akwai ƙwai na wasu rukunin ba na wannan ba, amma jimina na gidan zoo ɗin ta mana ƙwai guda 17 a bana, kuma a cikinsu an samu guda biyar wanda aka ƙyanƙyashe su. A yanzu haka akwai 'ya'yan satinsu 4 kenan.
Ana renon su.
Suna nan ana renon su. Ita giwa halitta ce wacce ake samun ta a daji. Wannan ana ce mata forest elephant. Akwai ire-iren giwa a duniya kala uku. Akwai forest elephant, akwai wacce ake samunta a wuri wanda yake da bishiyu, wanda yake da duhu haka sosai, wanda ake samunta wanda ciki ya haɗa da wasu yankuna da suke cikin muke ciki yanzu a Afirka kenan. Ita wannan ana ce mata African elephant. Idan ka duba yanayin shape na kunnenta, in ka tuna geography, za ka ga yayi kama da map ɗin Afirka. To wataƙila yana ɗaya daga cikin abin da aka duba aka laƙaba mata da suna African elephant. Kamar yadda na gaya maka, ana samun ta ne a daji da yake da bishiyoyi haka masu tsawo. To haka zai iya baka bayani akan yanayin abincin da take ci, saboda kowane dabba za ka iya samun shi ne a wurin da yake samun abincinsa. Saboda haka tana ci duk wata bishiya da ka gani a nan, ba wacce giwa ba ta iya ci ba, sai dai a ciki akwai wanda ta fi so. Wanda mu a irin bishiyoyin da suke gidan nan, wanda sun kai kala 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 har sama da kala 33. To a ciki ta fi son wani kala da ake ce mata karbejiya, wanda ina jin gata nan ma kusa da mu. In ka duba za ka ga gaba ɗaya ma an sassare rassan, saboda shi ne abincin da ta fi so a cikin.
Ya sunanta?
Karbejiya.
Karbejiya, ba darbejiya ba?
Karbejiya sunanta da Turanci, kuma a botanical name ɗinta kuma shine Albizia lebbeck.
Karbejiya.
Eh, ta fi son ta fiye da komai. Sannan kamar yadda za ka iya gani, wannan wacce muke da shi a gidan zoo namiji ne, wanda aka kawo shi tun shekara ta 2007. Aka kawo shi yana ƙaraminsa, wanda sukan kai yanayi na balaga kenan in suka kai shekara 9 zuwa 11 a duniya. Matan da sun kai shekara 9 suke zama sun zai a matured a wannan lokacin. Mazan kuma sukan kai har shekara 11. Wannan kuma kamar yadda na muku bayani, yanzu yana da shekara 15 a nan gidan. Saboda haka yana kuma ɗaya daga cikin dabbobi da suke fuskantar barazana ta dishashewa.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.